العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya, ne muku gaisuwa ɗin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da ake mishi take da kurakuran mahajjata. Hakika aikin haji aiki ne mai mahimmanci babba, wanda Allah tabaraka ta'ala ya tanadarwa wanda suka yi aikin haji lada mai yawa. Daga cikin ladaddakin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi aikin haji bai yi batsa ba, bai yi fasikanci ba, bai keta dokokin Allah ba, zai dawo gida yadda ka san ranar da mahaifin shi ta haife shi. Saboda haka aikin haji babban abu ne. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata hadisin Jabir radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Madina shekara 9 bai aikin hajji ba, sai a shekara ta 10 ya sa aka yi kuwa cewa zai yi aikin hajji a bana. Sai mutane suka gabato Madina, suka zo Madina da yawa. Kowa a cikinsu yana son ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi aiki irin aikin manzo alaihi salatu wassalam. Saboda haka wajibi a kanmu gaba ɗaya, idan muka nufi aikin hajji, mu yi ƙoƙari bakin iyawanmu mu nufi Allah tabaraka ta'ala da aiki, kuma mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aikin hajji. Saboda duka wa'innan mutanen da suka taru a Madina a shekara ta 10 sun bi Annabi ne sallallahu alaihi wasallam don su ga yadda yake aikin hajji, don su koya, kamar yadda Jabir ya faɗi. Shi yasa ma duk taƙi bayan taƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu: "Li ta'khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu: "Ku koyi aikin hajjin ku a wurina, zai yiwu daga wannan shekaran ba zan sake ganin ku ba." Ya tabbata wato hadisi ba ɗaya ba, daga wannan aikin hajjin, daga ranar Arfan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai huɗu ba, ya kwana 81 ne ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wajibi ne akan mu mu yi bakin ƙoƙarin mu koyi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikin haji, kuma mu nisanci wa'insu kurakurai da mahajjata ke fadawa. Mafi yawan mahajjatanmu za su tafi aikin haji ba tare da cikakken ilimi game da aikin hajjin ba. An sa bita a wuraren da suka biya kuɗin aikin haji, ba sa zuwa bita. In an magana su ce ba lokaci. To wannan fa abun ya shafi ibadarka, kuma aka ce idan ka yi da kyau, ka yi yadda Allah yake so, aljanna aka baka. To ta yaya za ka yi wasa da abin? Ya kamata a ce ka tsaya ka koya ka'in da na'in, taƙi bayan taƙi, ka koyi komi don ka je akan basira. Kuma idan ka tashi koya, ka koya wurin wanda ya iya, ka koya wurin wanda ya sani, ba ka koya kawai wurin wanda ya karanta a littafi ba. Shi yasa na ce ka koya wurin wanda ya iya, saboda aikin haji ana karanta a littafi kuma ana yi. Idan ka karance shi theoretically, sannan kuma ka zo kai practically, ka karanta shi a littafi, to in kai practical din, aikin hajjin zai zauna a zuciyarka, za ka gane shi. Amma idan kawai a littafi ka karanta, ba za ka gane aikin haji sosai ba. Saboda haka idan ka tashi za ka yi aikin haji, wajibi ne a kanka ka tsaya ka koya da kyau, ka nisanci kurakurai. Saboda kuskure a cikin aikin haji, musamman kuskuren da zai sanya mutum a mayar mishi da aikin hajjin shi a ce ba a karɓa ba, hasara ce babba. Hasara a aikin haji da umara hasara ce babba, hasara ce wato wadda ba hasara da ta kai ta. Dun mutum ka yi asaran dukiyarka, ka yi asaran lokacinka, kuma ka yi asaran jikinka da ƙarfinka da energinka idan mutum ya yi aikin hajjin aka ce ba a karɓa ba. Saboda haka wajibi ka tsaya ka koya, kuma ka nisanci duk wani abu na kuskure da wato aka ce kuskure da aikin hajji. Saboda haka wannan shiri zai zo mana daga wannan gidan TV mai albarka domin mu yi bayani akan kurakuran da alhazai suke fadawa. Ba duk muna son kurakuran ba.
don a guje su. Kamar da yadda Hudhaifa ibn al-Yaman yake cewa kanan nasu yas'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallam anil khair fa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an aqa fi. Yace ka mutane sun kasance suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan alkhairi, ni kuma kullum ina tambayan Annabi ne alaihi salatu wasallam akan sharri, ba din ina son sharri ba, saboda kar in fada ciki in guje shi, din na san shi zan guje shi. Saboda idan baka san sharri ba, ba za ka iya gudun shi ba. Shi yasa wani mai hikima yake cewa alimtul sharra la li sharri walakin li tawqihi wa man lam ya'rif al khayra min ash-sharri yaqa fihi. Yace na san, wato na yi ƙoƙari na kwaikwayi sharri ne don in bambanta shi da alkhairi, saboda in guji sharrin, in san bambancin su da alkhairi, in guji sharrin. Yace duk wanda bai iya fayyace tsakanin sharri da alkhairi ba zai fada kan sharrin. Saboda haka yan masu albarka, zan yi ƙoƙari in tattaro mana kurakuran da alhazai suke fadawa. Musamman alhazanmu sun iya kwaikwayo. Duk wanda suka gan shi fari, to in suka ga yana wani aiki za su kwaikwaye shi. Wannan aikin ya yi daidai ko bai daidai ba. Su wai a wurin su duk wani fari balarabe ne, in dai ba bature ba ne. 'Yan Indiya ne, 'yan Pakistan ne, wasunsu akwai bid'a da yawa a cikin al'amuransu. Ban ce dukansu ba, wasunsu akwai bid'a da yawa da rashin ilimi a cikin al'amuransu. Sai ga mutanenmu suna kwaikwayon su. Daga cikin irin ababen da suke yi wanda ba mai tsari ba, daga an idar da sallah ko tasbihi ba za su tsaya su yi azkar ba, za su tashi su fara nafila. Za su tashi su fara nafila. Wani lokaci za a yi sallan gawa. Sallan gawa tana da daraja sosai, tana da lada sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallaci gawa za a bashi lada kamar girman dutsen Uhudu. To wasunsu sun gwammace su yi wannan nafilan da su yi sallan gawa. A da sai ka bari in ka gama azkar kai sallan gawa sai ka yi nafila. Saboda haka su da sun ga wani fari na wani abu kawai za su kwaikwaye shi. Mutanenmu na kula suna da haka kuma kuskure ne. Saboda haka za mu bi aikin haji da umara daki daki, mu fayyace mai bayani game da kurakuran aikin haji da umara. A farko zan yi magana ne akan wato gamammun kurakurai na aikin haji da umara da mutane suke fadawa. Ina ce gamammun kurakurai, ina nufin kuskure ne mutane suke tun daga farkon abin har ƙarshen shi sun yi shi akan kuskure. Abu na farko shine za ka ga wasu ba sa yin aikin haji da umara domin wannan abin yana matsayin ibada. Suna yin aikin haji da umara ne domin a ce musu alhazai, domin a ce musu alhazai. Saboda haka za ka samu wasu su ma suna kirgawa, kai mutum yana wannan na nawa kenan, a na kaza kenan, a kai fa na nawa kenan, na kaza kenan. To ko so 100 ka yi in Allah bai karɓa ba ka yi hasara. Saboda haka ka yi don Allah, ka nufi Allah, kuma ka sani ibada ce mai mahimmanci wanda Allah yake so, wanda idan ka yi ta yadda ake yi an gafarta maka zunubanka. Kai a nan duniya ma Ubangiji tabaraka ta'ala zai maka ta goyi shi mai yawa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ingantacce ya ce ku rinka aikin haji da umara akai akai. Saboda aikin haji da umara akai akai ku yi ku maimaita yana raba mutum da talauci, yana raba mutum da zunubi. Aikin haji almabrur, aikin haji wanda akwai wato da'a a ciki da yawa, shine ma'anan alhajjul mabrur. Aikin haji da wanda akwai da'a da yawa a ciki ba shi da sakamako sai aljanna, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda ka yan uwa masu albarka, idan abin ya zama haka, kaga wajibi ne idan ka tashi yin aikin haji ka nufi Allah. Ba wai kai aikin haji don a ce maka alhaji ba, ba wai kai aikin haji don a ce miki hajiya ba. Sai ka ga alhazanmu sun zo aikin haji ko sun zo umara, kafin su yi komi za su tambayi wai ina ne ake sa haƙorin haji. Ban ce sa haƙori haramun ba ne, ban ce ba. In kana so, in kina so za ki iya sawa, kai tsakaninka da niyyarka.
Kai ka san abin ka sa don menene, amma dun in ka tabbata ka sa a gurin aikin haji ne don a ce maka Alhaji ko a ce miki hajiya, ka yi asaran da ba asara kamar ta. Kafin su san yadda ake ziyara a Madina, kafin su san ibadoji da ya kamata a yi a wani innan wurare masu tsarki, suna tambaya ne ina ne ake sa haƙuri, kuma wani haƙorin ya fi. Wannan kuskure ne. Ka sa haƙori ko kika sa haƙori kina yaƙe baki don a ce miki hajiya, to ladanki kenan. In dai mutane sun ce hajiyan shi kenan, baka da lada. Saboda haka mu yi ƙoƙari bakin iyawanmu mu nufi Allah Tabaraka wa Ta'ala da aikin hajjinmu da umrarmu, mu yi su wa'innan ibadu masu girma saboda Allah. Idan mun yi saboda Allah, Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala zai karɓa daga gare mu. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala kuma ya yafe mana kurakuranmu, kuma ya cika mana alƙawura da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ga masu yin aikin haji da umara yadda shari'a ta tanadar, yadda shari'a take so. Yan uwa masu kallon mu, zan dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.